أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko kuma su kira mu a lokutan da muka ba da. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Magana da bayani akan abin da ya shafi wato a lemun tsami. A lemun tsami, kamar yadda muka yi magana a baya, abu ne wanda yake da mahimmanci a jikin ɗan adam da sinadarai masu ɗumbin yawa, ta yadda mutum zai gyara jikin shi da kuma yadda mutum zai gyara wato marasa. To sai dai kamar yadda Hausawa suka mai da shi, sun mai da shi wani abu wanda ya kamata a ɗan ja hankali a kai. Akwai mutanen da za ka ga kawai su ɗabi'a su ne kullum idan za su sha shayi sai sun matsa wato lemun tsami. Ba mu san inda suka samu wannan ba. Kuma sannan lemun tsamin nan yana da alaƙa matuƙa gaya da abin da ya shafi wato za mu iya kiran shi jinin jikin mutum, blood group ɗin mutum da genotype. Akwai wanda jinin shi yana son tsami, akwai wanda jinin shi bai son tsami. So ya kamata mutum kafin ya yi abu ya tuntuɓi masana, ko dai likitoci ko masu ba da magani wanda suka ƙare akan abin da ya shafi harkar magani, sai a ɗora su akan magani. Tabbas lemun tsami yana da kyau a yi amfani da shi, amma kamar yadda masana suka faɗa shi ne ta wani ɓangare za a yi amfani da shi. Shin tsurar shi za a riƙa matsewa ana sha, ko akwai wasu abubuwa da za a haɗa da shi wanda za su rage masa ƙarfi kuma su tada wani aiki a jikin shi wanda sanadiyar haɗa wannan da wannan ɗin zai yi ma abin da ake tunani amfani a jiki? Wannan shine tambayar da muke jiran amsarta a wajen duk wanda yake amfani da lemun tsami. Ya kamata duk abin da za ka yi, ka yi shi ala basiratan domin samun lafiyarka. Wasu haka za ka ji sun ce kawai suna ɗaukar kanumfari suna sha. Wasu ka ji sun ce sun ɗauki kanumfari suna jiƙawa suna kaza. Wasu su ce an ce yana zubar da ciki kaza kaza. Kawai wasu daga sun yi browsing ko sun shiga social media sun ga an maka makeken rubutu, haɗa kaza da kaza kai kaza kaza kaza, kawai sai kaga an je an abin nan, ba wani cikakken bayani. Da ma wanda ya rubutun nan zaka kira shi, tunda duk mafi yawa in mutum ya rubutu za ku sun sa lambobin waya, sai ku samu ƙarin ilimi ta yadda za ku haɗa magani ku amfanar kuma ku amfana. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake wanke mara. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake wanke jini. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake sa ido yake fari. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake sa kuzari. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake yawo a cikin jijiyoyin mutum. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake gyara jinin mutum. Lemun tsami na ɗaya daga cikin abin da yake sa ƙwarin ƙashi. Lemun tsami na ɗaya daga abin da yake sa ta wato miƙewar jijiya. Shi yasa za ku ga a duk lokacin da za ga an ba da lemun tsami an ce a haɗa shi da wasu abubuwa. Lemun tsami yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da muka lissafa. Shi yasa za ga duk lokacin da za a ba da lemun tsami za a amfani da shi, za ka ga ana cewa yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara ƙarfin namiji. Ƙarfin namiji, lemun tsami na ɗaya daga ciki. Amma ba za ka ga an ba da shi shi kaɗai ba. Ko dai ka ga an ba da shi da wani abu, ko ka ga an haɗa shi da kaza, ko ka ga an haɗa shi da kaza, ko ka ga an haɗa shi da kaza. So saboda haka wannan shi ne kaɗan bayani da kuka nema akan abin da ya shafi lemun tsami. Haka abin da ya shafi dattin mara, wato kusan infection da wasu cututtuka da suka shafi mara, za ga an haɗa shi da lemun tsami saboda ƙarfin da yake da shi na tunkuɗewa, na zubar da waɗannan abubuwa. Saboda haka idan za ku yi amfani da magani, ina ƙara jaddadawa, ya zamanto kun faɗaka, kun san Abin da zai amfane ku a jikin wannan abu, kar kuma ya zo ya cutar. Wata baiwa Allah da na je Nijar ta same ni, ta kawo min kuka, kaza yake mata ciwo, kaza yake mata ciwo, kaza yake mata ciwo, cututtuka jikinta gaba ɗaya ba daɗi. Na ce me kike ci? Ta ce ba ta ci, ta tuwo take ci normal. Kin je asibiti an gwada ki? Ta ce ta je an ce kaza ba komai. Na dingi mata tambaya. Na ce ita kawai ita haka nan. Na ce a muka taɓo ɓangaren abin da ya shafi iska muka ga a'a. Wallahi har za ta tafi baiwa Allah, na ce zo ki tuna ba wani abu da yake amfani da shi wanda kullum kina amfani da shi. Ta ce eh to gaskiya fa ta manta, amma kullu yomi sai ta matsa ruwan lemun tsami ta sha. Tsallar shi. Muka ce wani ce mata waye sa ki? Ta ce wallahi haka nan. To wannan shine duk ta ba ma ta iya tafiya, kafafuwa sun riƙe kaza kaza saboda ya yi yawa a jikinta. Muna fata za a kiyaye, a kara manta kuma da subscribe da share da kuma kamar yadda kuka tuntuɓa mai muku ɗan bayani a taƙaice, wannan a takaicen takaitawa kenan. Kar kuma a manta da subscribe dai kamar yadda nake faɗa, da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fata alkhairi, ma assalam.